A makaranta, to kuma idan lokacin da ya zama ba ta sallah, to za ta iya buɗe Alƙur'anin a cikin waya ta dinga karantawa, ko kuwa za ta haƙura gaba ɗaya?
Wato in dai wato da ni ne, to ba zan buɗe ba, sai ne tilawa kawai shi kenan. In lokacin ya wuce to sai a buɗe ɗin. Eh, amma in ta buɗe ba za a ce mata komai ba. Eh, ma ta yi khilaful aula. Ko da malamai suke cewa ana iya ɗaukan Ƙur'ani wacce tana cikin wannan, ba ita ce magana ingantacciya wadda ake buƙata ba. Ko da akwai ta barabiya ce, wacce take ta jumhur ita ce sai ta yi tsarki. To a wannan ɗin ma ni abin da ya sa na ce da ni ne haka zan yi, saboda mutum ya koyi bin ƙa'ida. In aka ce maka bar kaza, to mun abin da ya sa za ta yi haka ta yi bari ɗin girmama Allah. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulubi. Da wanda ya shafi Allah, in kana da tsoro, kana jin tsoronsa, to za ka dinga ganin girmansa. Ba za ka ɗauke shi da wasa-wasa ba. In ta yi haƙuri ta gama sai ta zo ta ci gaba. Ta wanda ta yi sai ta yi tilawa. Amma in ta yi ban ce laifi ta yi ba. Shi kenan abin da zan ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan kuma kice algata malam, gado aka bar musu, har da su an bar musu dukiya, to ba su raba a gadon ba, sai suka ci gaba da juya dukiyar, to kuma ta ƙaru, yanzu kuma gashi ta shekara. To za su fidda zakka ne ko kuwa sai an fidda gadon in rabon kowa ya kai nisabi sannan zai fidda zakkar?
To, ai ka ga sun samu matsala da suka ƙi rabawar. Sun raba ba su da wannan. A wannan lokacin da suke juyawar, ai ba su raba ba, to tana nan a mazaunin dukiyar uban ai.
Na'am.
Ba a fitar masa da zakka ba, dukiyarsa ce. To aka koma mazhaban Malikiya sai su fitar a mazaunin dukiyar ubansu ce, ba tasu ba ce, sai su fitar masa da zakka tunda ba su raba ba, sai su fitar. Amma da mazhabar Shafi'i ce ba za su fitar ba, don shi ya ce zakka takalifi ce, takalifi ko yana buƙatar niyya. Maliku ya ce a'a, ba sai da takalifi ba, ita dukiya haƙƙinta da mahaukaci ma ana fitar masa, ƙaramin yaro ma ana fitar masa, haƙƙin dukiyan ne. Saboda haka ana iya fitar mutum ko bai wasiya ba in ya mutu, tunda haƙƙin dukiyan ne. To in suka duba sai su fitar a mazaunin dukiyar mahaifinsu. In ya so daga baya kuma sai su zo su yi ƙoƙari su raba gado, domin kada zalunci ya shiga ciki kuma ɓanna ta shiga iri-iri, wani abu ya faɗa musu. Wannan shine abin da ya kamata su yi. Allah ya taimake mu.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Taimake mu. Amin.
Allah ya saka.